فلا يكن، فلا يكن، فلا يكن، فلا يكن له شريك إلهنا، فلا يكن، فلا يكن.
Na'am. اسمي Sabi Adam Musa, مدير مركز التيسير. Ko da yake yan uwa wasu ba suna jin Larabcin ba ne, sunana Sabiu Adam Musa, kuma ni ne darakta na wannan santa. So muna da ɓangarori guda uku. Na farko ɓangaren kyauta, wadda mutum zai registration kuma a masa karatu, a koya masa yaren Larabci kyauta, ya dawo Balarabe kamar ɗan ƙasan Saudiya. Akwai kuma ɓangare wadda mutum zai yi registration, ya biya kuɗinsa, a sa shi a cikin wani aji wadda muke kiransa da suna subscription class. Ɓangaren subscription class. Sannan bayansa kuma akwai ɓangaren VIP class. Shi wannan VIP class, shi ma akwai tsarinsa yadda muke gudanar da shi. Taƙaice dai, duk mutumin da yake son shiga cikin wannan makaranta zai biyo mu ta nambar wayar mu da yake gani a ƙasa, sai magana da mu, za mu tura masa da form ya cika a online. Sannan bayan haka kuma sai mu ɗora shi akan jarabawa, ya yi jarabawa. Kafin nan sai ya zaɓi wani ɓangare yake so, ɓangaren kyauta ne ko kuma ɓangaren da zai biya kuɗi. Wannan ke da su. Muna da aji mataki na farko, da aji mataki na biyu, da aji mataki na uku. Aji mataki na farko, galibin abin da aka fi koyarwa shine koyar da mutane dabarbarun yadda za ka yi amfani da kalmomin Larabci, domin a lokacin mutum ma galibi wasu za ka samu ba su san ko da irin su ta'al, su kaifa asbahta, sabahul khair da sauran wasu jumloli ƙananu ba. So wannan shine abin da aji na farko yake mai da hankali a kai. Aji na biyu kuma yana mai da hankali akan yadda zai sanya harshen mutum ya dawo Balarabe, ta yanayin yadda za a yi magana da kai da Larabci kai tsaye kuma ka ba da amsa kai tsaye. Aji na uku kuma aji ne na ƙwararru wanda yake koyar da mutane ƙa'idojin yaren. Akwai ajin da ake yin sa kyauta wadda mutum ba zai biya komai ba. Sannan akwai aji kuma wadda mutum zai kashe ₦1,200 wajen shiga. Sannan akwai ajin kuma da mutum zai kashe daga ₦5,000 zuwa sama, wato shine VIP class kenan. Kowanne akwai kuma tanadi. So wannan makaranta tana da wani waje reservoir wadda ta tara dukkanin darussa da suka shafi dabarbarun yadda ake koyar da Larabci, wadda mutum za a ɗora shi zuwa ga wannan reservoir mun domin ya zaƙulo files wadda suka shafi abin da ya shafi ajinsa, ya karance su, ya kuma saurare su, ya ji su da kyau. Bayan haka kuma sai muke haɗuwa da shi a kafar Google Meet, ko kuma ɗaya daga cikin kafar sadarwa ta Zoom, ko kuma ɗaya daga cikin kafar sadarwa dai da muke da shi, wadda muna haɗuwa sau biyu haka a sati, da ranar Juma'a da kuma ranar Asabar, da misalin ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 9. So wannan kowane aji, banda free class, banda ajin kyauta, idan mutum ya shiga zai samu watanni 3 a cikin kowane aji. Zai samu watanni 3 kafin a tura shi zuwa ga aji na gaba. La shakka cewa wannan makaranta ce wadda an riga da an mata rijista, kuma har mun yaye ɗalibai sama da mutum 300 da wani abu cikin yardar Allah. So lallai akwai certificate da ake bayarwa, sannan kuma wani yakan tafi da certificate, wani kuma akan bashi advanced diploma matuƙar ya cika ƙa'idojin karatun. Lallai la shakka muna da littattafai da yawa wadda muka wallafa da kuma wadda manya-manyan malaman Larabci, masana Larabci na duniya suka wallafa. Amma kaɗan daga cikinsu akwai Almafatihul Arabiya, akwai kuma littafin Lughatuna Aljamila, akwai littafi na Uhibbul Lughatal Arabiyya, akwai Al-Lughatul Arabiyya li ghairin natiqina biha, akwai Al-Muhadathat Al-Muhadathatul Arabiyya, da kuma dai wasu daga cikin littattafai masu yawa wadda muke karantarwa. Shi yaren Larabci yare ne wadda yake yaren Musulunci. Ya kamata dukkan wani musulmi ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya yi amfani da wannan opportunity, wato dama da ya samu ta kafar sadarwa, karatu har cikin ɗakinka ka amfana da shi. Allah Ta'ala ya bamu sa'a ya kuma samu dace. Astaudi'ukumullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
زينا لماذا يكون التقاطع بيننا؟ فلا ننازعن.